Kamar yadda Sayyidi ya faɗa, na ji wani maulidi, 'yan kwamiti wai duk suna can ba su fito ba, wasu kuma suna can waje ana gaggaisawa. Na ajiye musu lasfiƙar na tashi na tafi. A to ai ban da wata hujja da zan yi wa waɗansu ba su ba. To komai yana da manufa, to kuma haka yawa jama'a. Magana wannan manya-manyan mumbarai da sauransu ba su bane a hakikanin muradi. Wannan ma kama kan kaya da ake sawa ba su bane. Idan an zo, ruhinka ya zo zai ɗau saƙo, ka ɗauki saƙon ka tafi da shi. Shugabanmu da Allah ya turo shi, shugaba ne da za a yi shuru a kansa kurin? Ba a rubuta mara haka ba. Ruhin bayi ake so ya ɗauki aiki. Za ka ji a tarihinsa ana cewa laisat lahu raha. Shugaba bai taɓa hutawa ba, bai taɓa hutawa ba. Tun da ya zo aiki yake wa Allah, har i koma ga Allah ya ci gaba da aikin har yanzu. Saboda haka nan gurin da kake gani wata irin makaranta ce mafi tsada. Makaranta ce wacce idan an zauna an ɗauko darasi na makarantar, to wannan darasin ba irin sauran darasin makarantu ba ne. Yanzu idan mun shiga aji, malamin turanci ko malamin lissafi zai yi bayani, to in ka gane fa abin nan, ka gane iya abin da aka rubuta. In baka gane ba, baka gane ba. To banda wannan majalisin namu, mu yanzu nan tafiya ake yi. Idan an zauna yanzu ana zancen shugaba, to tashi kake daga duniyar da kake ka koma wata. Yasiruna sairan fil majalis fa ajaban li sayri julusin yushbihuna sukhura. A zaune ake amma tafiya ake, kuma haske ne, mu'amala ake da haske, magana ake ta Nurul Anwar, wanda aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bahar anwarika, shine kogin asararan Allah, shine kogin hasaken Ubangiji. To idan ka zo, ba wani abu ake bukata ba, ka zauna, ƙarshen abin da ake nema zuciyarka ta ɗauki hasken annabi, domin guzuri kake tarawa. Akwai ranar tafiya, ran da za ka yi sallama da kowa. Wani ya ce da ni, wai dan Allah a karmakan lawo wannan me? Na ce kabari ne, mun je wani ya mutu, ana tsaye ba a gama haƙa kabarin wanda za a binne ba. To ko tunani ne mai yawa, sai jikinsa ya dinga makyarkyata. Dan Allah ni ma sai na mutu? Ce wallahi sai ka mutu. To ai dole ne ai. Eh, ai dole ne sai ka mutu. Ya ce yanzu ni ma akwai ran da ina cikin wannan an lulluɓe fuskata, an ɗauko ni a kan wannan abun. Na ce an kama hau tukunna. Ai to ai wajibi ne ai. Shi ma wannan fa alfarma ce ta wanda daga jikin bayin Allah zai bar wasiyar inda za a binne shi, ya ce da ɗan uwansa, in hali yayi an samu gawata, ga inda za a binne. In kuma mahalicin nawa bai kaddara za a ga gawar ba, to kuma wannan shi ke. Ya ce ta yiwu ni ɗin nan da nake rayuwa yanzu, rabi na yana cikin wani zakin, yana cikin wata kurar, ta yiwu su za su cinye ni. Ka je masana Allah malam. Sai ta yiwu ko kuma ina ƙasan teku, ruwa idilmiyar da mu, ko ina cikin wani kifin. To saboda haka za ka tafi. To in ka je lahira, ita a lahira yare ɗaya ake yi. Yare ne na sirrin kamilu zati, sha'anin shugaba ake yi. Domin dai a bayanin da i cewa da ka shiga, tambayar da za a yi ma kenan, ma ilmuka bi hadha rajul, Ba ta yadda za a yi a duniya baka ganin girmansa ka iya bayani. To ita makarantar maulidi ganin girman manzan Allah take nunawa, ganin girman shugaba. Dama kuma ainihin makasadin Ubangiji a cikin addini shine yaya bayi suka san shugaba. Hadisin Bukhari cewa i man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Manzo Allah ya ce in dai Allah yana son ka da alheri, to wannan addinin da ake yin sallah, a yi zakka, a yi aikin haji, a yi azumi, a yi kalmar shahada da aka gina shi akan rukunai biyar, to manzo Allah ya ce Allah zai baka kyakkyawar fahimta a cikinsu. To me ya kyakkyawar fahimta? Sai ce to ga misali, ba wani kyakkyawar fahimta addinin musulunci sai ni. Haka ya faɗa. Me kyakkyawar fahimtar? Me fiqhu fi dini? Sai ce wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Ya ɗauko wani zance can sama bayan ya sallamu na ƙasan nan, sai cilla sama, ya ce ni ne qasimu, Rabbul izzati shi kuma mai bayarwa ne. Ma'ana duk yawan abin da Allah ya halitta in dai zai miƙo shi, to ni nake karɓa. Ba mu halukin da ya sai karɓa daga zatin Allah sai ni. Ina nan a Sahihul Bukhari ana karantawa kamar rana mana. Wa inna ma ana, kuma abin mamakin na gaya wa mutane cewa i wa inna ma ana. Ka san inna ma ko? Da na je Zariya ma haka na gaya musu. To kowanne gobe da safe ya je gurin malaminsu na zaure ya ce Allah gafata malam, so nake ka ƙara min bayani akan innama. Na ce to in dai karatunsa ya kai, billahi lazin ka ce da shi sirrin innama ɗin nan, to sai ya yi sujada wallahi. Saboda maganar Allah kan janibin annabi tana da ban tsoro. Shugaba ya ce wa inna ma ana. Kaga inna ma ɗin nan akwai bala'i a cikin tamala, akwai jarrabawa, akwai zurfi, akwai fusga zuciyar bayi. Ya ce wa inna ma ana, kawai ni da ka gani, kawai kakka ƙara mun gaba, kakka ƙara mun baya, ni da ka gani aikin rabo nake yi. Amma wani rabon sai agun Allah nake karɓa. In Allah zai miƙo duk abin da zai bawa bayi, to a hannuna zai sauka, sai in dinga raba musu. Amma ta wace haisiyar zaka gan shi sanda yake raban wannan, duk ƙarfin mukamin ka ba za ka gan shi a nan ba, yayi ma nisa. To za ka shugaba nan idan muka zo muka haɗu, abin da muke nema mu kai kan mukamin wai sallimu taslima, sallama masa haƙiƙar sallama. Domin mun zo tasha ne fa, tafiya zamu. Mun zo tasha yanzu, kowa jira yake yaushe za a mota za ta tashi. Domin fa motar nan ta tashi baka ɗauki guzuri ba, mutum ya yi asara, ya yi asara. Wannan tafiya tana da ban tsoro, tana da ban mamaki. Haka sai da lujudi ya ce wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Allah ne mai bayarwa, ni kuma mai rabo. Dukiyar Allah ni nake raba ta. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji ya tashi don yankewa bayi hanzari, sai ya bashi suna. Yanzu ga sai didi ya fitar mana da wani ɓangare na larabin sunan shugaban, shine Muhammadu. Abun yabo ba da ƙaƙƙautawa ba, kullum sai na faɗa haka. In akwai ƙarin bayani sai a ƙara mana. Amma Allah ne, Allah fa, don mutane ba su san Allah ba ne.
Amma ko ba komai, tsaya ka yi tunanin aikinsa da yakan ce haza khalqullah, wannan shine abin da ni na halitta na shata shi. Kalli ƙasar nan fa malam, ce wal arda farashnaha fa ni'mal mahiduna. Ƙasar nan ni ne na shimfiɗa ta. Yace ni kaina ina jinjina wa kaina shimfiɗa ƙasar nan, in ne wa kaina godiya. Ya hore mana mu hau kanta. Ya girman duniyan nan yake? Waye san girman duniyan nan? Ba sai Allah ba. Yau kaf masana ilimin kimiyya sun ittifaki akan cewa yau dunkulen duniyan nan in an raba shi gida 100, to kaso 71 duka ruwa ne. Tsandaurin da muke takawa shine kaso 20 da nawa? Eh, 29. Sai suka ce to yawan ɗan adam ɗin da yake duniya mutum biliyan 8 ɗin nan, har a busa ƙaho ba za a cika biyar ba. Biyar ɗin ragowa wannan 29, duk yawanmu, duk yawan ƙasashen nan super powers ɗin nan, ba za a cika kaso 5 ba har a busa ƙaho. Sauran 20 da nawa kenan? Sauran 24n haka za a tashi kiyama ƙafafuwa ma ba su taka gurin ba, saboda girma da buwaya da iko. Amma da an ɗan matsa gaba kaɗan sai ka ga ga wata duniya can a saman tamu. Idan ka ɗauko wannan tamun ka ƙabalta da waccan, to kamar ka ɗauki silai ne ka kai jikin Goron Dutse ka liƙa shi. Tamu duniyar shine silan nan, waccan duniyar ita ce Goron Dutse. Su ne irinsu Ubangiji ya dinga halittarsu, ya samu wani fili kamar girman fanka, bakin fanka irin wacce ake ɗin, sai ya zuba su a gurin. Wannan unguwanni ne ya zuba na taurari. Irin wannan tauraron fa da ya ninka duniyarmu kamar sau biliyan 10, to sai ya zuba guda biliyan 12 akan faranti ɗaya irin wannan. To irin wannan guda biliyan 12n, an gano Allah yana da guda tiriliyan 10. To a duk tiriliyan 10n nan, duk inda yake shine khaliqu a nan gurin manzon Allah rahmatul alamin ne. To da Allah shi ya za ka yi masa? Ɗazun na gun wani maulidi nake faɗa, na ce yanzu a kanan nan tamu da ka ce da Allah wace ce mai babban ɗaki? Wace ce? Kaji yaran ya fito guda ɗaya ko? Baba Sarki ita ce mai babban ɗaki. Duk girman gidanku ba za a gaya maka wannan ba, ko ba haka ba ne? Me dalilin da ya sa ta zama mai babban ɗaki? Saboda ɗanta sarki ne, ko ba haka ba? To malam, kalli Sayyida Amina ka gani, kalli Sayyida Amina. Ita fa wannan sarki ne, yadda sallah ne za a fito a yi layi ana cewa gaishe ku, eh, amma ita wannan ɗanta shine ake cewa a sa'an yab a saka rabbuka maqamin mahmuda. Ɗanta ne ake cewa ma zagal basaru wa ma ɗaga. Ɗanta ne ake cewa laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Eh, ɗanta ne ake cewa huwa bil ufuqil a'la summa dana tadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi. Abdihi ɗin nan ɗanta ne fa har yanzu. To ita mai babban mecece? Allah akbar. Ai sha'anin shugaba. To saboda haka ta zama wajibi. Yanzu malam ka duba ka gani, yanzu waye zai je fadar sarki gobe ya je ya irin bayanan duk da yake so ya yi a waje a fadar sarki, ga sarkin a zaune? Zai iya? Ba sai ya zaɓi bayani ba, ba sai ya zaɓi kalmomi ba a gaban sarkin Kano. To a gaban shugaba fa?
Yasa ka ga malam ya jinjina mu. Wajibi ne aka zo irin wannan guri ka san zaman nawa kake yi, zaman wa kake yi. Maganar sayyidul wujudi ake yi, maganar shugaba ake yi, maganar wanda dukkanin kayan Allah ya bawa. Duk abin da ne Allah ne kana neman sagun annabi za ka zo. Abu ɗaya ne tak Allah bai bashi ba, a ce shi Allah ne bai bashi wannan. Shi Abdullahi wa Rasul, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Dukkan wani salo na ban girma da ya ce sunansa Muhammadu, ya yi mana umarni ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ku ji nauyin sa a zuciyarku. Ba wai so nake na halice shi ku tafi ku ta sha'aninku shi kun manta da shi ba, ban yarda da haka ba. Kullum da shi nake so ku rayu, da shi nake so ku mutu. To meye wasiɗar da za ta sa a yi haka? Shine soyayya, sansa. Ya kake jin kana son annabi? Me zuciyarka ta ɗauka na jin wannan shugaba? Me kake yi da Allah zai nazari akan zuciyarka ya ga mukamin da zuciyarka take kai? Shugaba ba abun wasa bane, shugaba ba abun wasa bane. Manzo Allah sirri ne maɗaukaki. Kwanan nan na gaya wa 'yan uwa da wani ɗan uwa ya zo ya bani kissarsa ta gigita ni, na kasa bacci. Ke malam, na ji ka faɗi labarin Fadima ta Almai wacce ta je ta yi tawassulin nan a jikin ƙofar shugaba. Na ce ƙwarai. Ya ce na ji kayi labarin mai ciwon ƙafa. Na ce ƙwarai. Sai ce to kowa za ka rubuta a nan kaka rubuta shi, ni ne na uku, ni ne na uku a cikin abin da ya faru. Abin da Fadima ta samu daidai yake da abin da na samu halar annabi. Ya ce ina zaune kawai ciwo ikama ni, sai kawai in dinga jin yunwa, in dinga jin yunwa, sai in ci abinci. In na bari ban ci abincin ba sai in dinga aman jini. Ya ce tun ina cin abincin sai a rana yana ci abinci sau 30. Daga safe zuwa dare ya ci abinci sau 30. Ko ina zai je sai an ɗebo abinci an zuba a kwano a kula ya tafi da shi. Jikinsa ina girma kuma yana ƙiba, ina ƙiba ta wuce hankali ma. Aka je asibiti aka yi scanning ɗin cikin nasa, likitoci suka ce mu dai ba mu ga komai ba. Ba ku ga komai ba? Su ce wallahi ba mu ga komai. In ku ba mu ga komai ba, me za mu rubuta mu? Aka tafi ƙasar waje ba komai. Wani ya ce da shi, ni ina da likitan da zan haɗa ka da shi, shine shugaba wanda yake a Saudiya, likita ne, babban likita wanda ya san ilimin cikin ɗan adam, zan tura ka gurinsa. Aka je Saudiya aka samu likitan nan, ya duba shi, ya duba, ya ce duk awon da aka yi ma a baya duk daidai ne, wallahi ba komai, ba mu ga komai a cikin ka. Ai malam da ya fito sai Madinatu, sai gurin shugaba ya je ya shirya, ya shigo babu sala, ya shiga, ya je yana zuwa ya ce wallahi magana makin yiwa, sai fashe da kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka a gurin, saboda shi ya rasa ma me zai faɗa ma, saboda ga bala'i yana ina mamayarsa. Ya Rasulallah, so nake in ci albarkar ga hali likitoci sun gaji ba su iya ba, ka taimaka mun. Ya ce sai ta salati kur, sai salati yake, sai salati yake. Daga nan sai ya koma masauki. Ina koma masauki ya buɗe ɗakinsu ya shiga, ya hau kan gado ya kwanta. Yana kwanciya sai ya ji wani ya zo ya danne shi kuma. Ko waye oho, wani aka aiko masa malam. Ya ji wani ya danne shi, ya ce ɗan yatsa ma ba zai ɗagu ba.
Ba yadda zan yin tashi. Da aka kuma danne shi, malam, sai hayaki ya dinga fitowa ta bakinsa. Hayaki, hayakin in ya fito sai ya hau kan ɗaya gadon da suke dama, ka san gadaje ne ai a jere. Sai hayakin ya dinga sauka, ya dinga sauka akan wancan gadon, sai yana kallo da idansa. Malam, ba sai hayakin na ya zama wani katon tsuntsu ba, tsuntsu ce yana kallon tsuntsun nan, hayakin da yana fitowa. To can hayaki ya gama fitowa, tsuntsu sai tashi dab, sai ya fice, bai ƙara ganinsa. Sai ya kwanta, sai bacci ya ɗauke shi. To tun da ifarka, to a nan ma sahur ya kama azumi. Ba shi kenan ba? Idan da i kama azumi, sai da babansa ya ce, ka yi haƙuri ka daina azumin nan. An sallame shi ko ba a sallame shi ba? To shugaba kenan ma. Shugaba. To Allah ne faɗa, walau annahum izzalamu anfusahum. Wai ba a san ja'uka ba ne ne? Ba a san fassarar ja'uka ba? Eh, duk wani tawili da za ka yi, ka je ka gama tawilin, amma dai Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka wastaghfirullaha, sai ce me kuma? Wastaghfara lahumur rasul. Ai salon maganan ma da Allah ke da annabi kada ya ishe ka abun kallo. To saboda haka, yan uwa, wallahi lokaci yana tafiya, kuma ya zama wajibi, ya zama wajibi, komai hautsinewa wanda zai hautsine, komai hautsinin zamaninmu, kar ka yadda ka shiga, ka bi manzan Allah. Baka san manufa ba, baka da manufa, to a nan ka shiga uku. Likulli fatan hubbun wa qasdun wa mafkharu. Saboda haka manufan nan ita ce komai. Ka samu kyakkyawan muradi, ka samu hanya sada ka zuwa halar annabi. Saboda ita duniya wasa ce. Allah ya ce innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Duniya kaf du gaba ɗaya, Allah ya ce wasa ce mala. To ina gaskiya take? Ya ce akwai ta, qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Ga shugaba nan, alhaqqu ɗin nan fa manzon Allah ne, Allah ne kuma ya faɗa. Wannan gagarba daudin sarkin nan malam, gagar misalin nan, mai ikon nan, wanda yake da kalamai na ban tsoro, amma ka ji abin da yake gaya wa shugaba. Kuma babban abin da yake so mu mutane, ya zami masa, ya zami masa, ya zami da shi, ya wajabta mana mu bi shi, sallama masa, mu azzama shi kullum. Kakka gaji, ba ka da aiki sai ganin girman shugaba da tausasawa al'ummarsa da kuma ba wa kowace halitta haƙƙinta. Don kai haka, to kai yanzu ba a cikin wasa kake ba, kai yanzu a cikin gaskiya kake. To saboda haka lallai ya ƴan uwa, ya ƴan uwana, waɗannan majalisu da muke yi suna da manufa, suna da manufa. Manufa ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya aza mana tun a Ƙur'ani, gashi nan ya ajiye mana muna kallo. Ya gaya wa shugaba ce, alam nashrah laka sadraka, na fa yalwata ƙirjinka ya Rasulallah. Ko na yalwata ƙirjinka. Yanzu wanda ya halicci wa'annan duniyoyin nan, a ganinka ya meye ma'anar sharhu a gurinsa? Ba ma'anarka ba kai ake nema, ma'anar Allah ake. Ai ko a nan duniya yanzu kuɗi, a ce wani mai kuɗi ne a yaren mai faskare, daidai yake da ya wani mai kuɗi ne a yaren Alhaji Aminu Ɗantata? Eh, ta yi fashi wannan mai faskaren, ko mu ɗin nan ma, mu ina muka san wani kuɗi mu? Ta yi sababbin yan dubu dubu ka gani a gun mutum ka ce mai kuɗi ne. In Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ji kansa, ya ce Gaskiya na yadda wani mai kuɗi ne, ya kake gani? Eh? Ya kake gani? To yanzu Ubangiji ne Rabbul Izzati yake cewa allazina yattabi'una rasula annabiya al'ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat. Kaje yanzu duk ba ma ko ina ake yin wani, duk yake yin komai. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Duk aikin manzon Allah ne wannan. Allah ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wallahi sai ka ɗauka ma kamar ma ba a karatu a duniya. Ana karanta shugaba kuwa? An san shi? Shehu yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'anal furqan. An kana nema ka san shugaba, a littafin Allah za ka san shi. Allah yana cewa fallazina amanu bihi azzaruhu. Kaje ba za ka yi cewa aminu billahi wa rasulihi. To yanzu sai ake ma fallazina amanu bihi, ba fa amanu billahi wa rasulihi ba. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura allazi unzila ma'ahu. Allah ce ulaika humul muflihun. Ba wani mai babban rabo sai wanda ya bi wannan. Yanzu nan sai di maganar ahlul kisa'i yake mana. Wa bi ahlil aba'i anta Aliyun Hasanun wal Husain wal Zahra'u. Su kuma kaga yadda yake musu. Ya ɗora Sayyidina Al-Hasan a dokin wuyansa. Wani sahabi ya ce, kai, wannan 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 bawan Allah, madalla da inda ka hau. Shugaba ya ce bara ya ma gyara. Sai shi ma ka ce wa ni'imar rakibu huwa. Shi ma ka ce madalla da mai hawan, shi ma baka san matsayin mai hawan ba shi ma. Saboda haka lallai yan uwa, wallahi lokacinmu ya yi daɗi. A yau hazar da ake ciki yau, kowa ita kansa, kowa i shigala da kansa. Ka ga wai shin me ka ɗauka ne tsakaninka da Allah, me ka ɗauka tsakaninka da shugaba? Yau shine babban masa'uliyarka a yau. Saboda haka mun gode wa Allah. Ba shakka Allah ya yi mana karamci, ya yarda mu so annabi, kuma mu ma ɗin da muke bin sa ya yalwata zuciyarmu. Mun yadda, mun yadda duk abin da Allah ya faɗa a kansa, wallahi mun yadda. Amma a daidai wannan lokaci za ka ga wani in ya ji an faɗi wani zancen sai ya ce wallahi ba haka ba ne. Ya ji za a sa masa ciwon kai. To shi ko lamarin na Allah ne. Shi shugaba, na gaya wa mutane cewa da yawa idan Ubangiji zai magana da mutane, to yakan yi amfani da usulubin da su mutanen za su gane wara-wara. Yanzu misali ya ce huwa allazi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu, ya ce wa huwa ahwanu alayhi. Kaga dan mu gane, ni na halicci talikai duka, kuma ni zan kashe su. In na kashe su, ni zan sake dawo da su bayan sun mutu. Sai ce amma dawo da su din ya fi min sauƙi. To yanzu kaga kai da ake magana da kai a matsayinka na ɗan adam, sai kaga eko kamar dawo da mutum ɗin ai zai fi sauƙi akan a halicce shi sanda ma babu ɗigonsa ko ƙwaya ɗaya. Ko ba haka ba? Idan zai magana da mutane kenan. Amma idan zai magana da shugaba, zai faɗi matsayin manzan Allah, to wannan ƙa'ida ɗauke ta ake cancakan, a ajiye ta a gefe, sai izubo zance akan shugaba wanda ko mala'ika bai san me ake nufi ba. Sai dai ce na yadda, na sallama. Zaka ji shau yana habaka ilahi ma ya futu makala. Allah ya baka abin da baki san ba zai iya faɗa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Akan shugaba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Baya ƙaƙƙautawa. Allah yana kishinsa, ina son sa, ina azzama shi, baya son wani abu ya rabo akan lamarinsa. Shi ban girma kawai yake so a dinga yi masa, kuma bai yadda wani abu ya zo na ka'idar da ya ajiye a gurinsa kuma ya ga wani abu ya jirkita ta ba. Wannan duka an ga wannan misalan akan sha'anin shugaba alaihi salatu wassalam. Yanzu da ya ɗaga hannunsa a filin Badar ya ce, Allah ka kawo min taimako, ka kawo min taimako. Ya ce kakka bari a kashe mu a nan. Ya ce in ka bari aka kashe mu a nan ba za a kuma yi ma bauta ba. Wannan ni dai nake ganin bayan Allah nan sai an shiga ɗaki an ta salati da yawa, wataƙila Allah ya haska wani abu a cikin wannan zance. Ce kar ka sa a kashe mu a nan, in ka hallaka ni da jama'a ta a nan gurin to ba za a kuma bauta ma a doron ƙasa ba. Lamari sai shugaba ba ai sai ga wahayi, istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati. Na ga fa ka daga hannu kana addu'a ya Rasulullah, to na ansa ai ba zan jinkirta ma ba, na ansa muku ya Rasulullah. Yanzu na tanaji mala'iku guda 1000, na duba kafiran su 1000 ne ai, to kowane kafiri zan aiko mala'ika ɗaya. Kaji fa yanzu mala'ika guda ɗaya ba zuwa zai ya sa ‘yan yatsu guda biyu ya kwashe sai Abu Jahil gaba ɗayansu ba? Eh? Amma sai Allah ya ce lamarinka ba na haka ba ne, kai ka wuce lissafi. To kowane kafiri mala'ika ɗaya zan danno mar. Kaji fa? Bi alfin minal mala'ikati. A tarihi ya fito daga Arishu ya tsaya ga sahabbai sun zo gefensa, da wata iska ta taho da suka nemi za su girka da gudu. Ya ce kar ku tafi, rundunar farko ce Jibril ya jawo ta, za ku gudu. Malam sai ga wata nan ta kuma sauka, ya ce to wani mala'ikan ne ya jawo ta rundunar yanzu. Guda 1000 ɗin nan suka sauka. Allah ya ce kuma wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Ba fa taimakon ka nake so za su iya ba, kar su cika baki wasu za su taimake ka, ni ne zan taimake ka. Wannan mashahidu ne ya dinga yau da duk larabin ilimin kai kai haƙuri, sai ka gane baka gane komai ba wallahi. Bi izuhi rabbuka ila mala'ikati, kuma ma da na saukar da mala'ikun ai wahayi ne musu, nace anni ma'akum, in kun saukan ba wai kawai a hargitsa za a yi wannan abu, a'a shugaba ne a gurin, abu a hankali, ni ma gani nan towa zan yi. Musabbitul lazina amanu, ku je ku gaida shugaba, zan zo sai mu raba aiki da ku. Tun da yake addu'an nan ina cewa ka kawo min taimako, sai na Abubakar ya ga rawaninsa ya faɗa baya. To Allah dama zai shirya zai wannan aiki. Ce in na zo abin da zan yi, ni zan fara kashe su a ma'ana. Sa'ulqi fi qulubil lazina kafaru ru'uba. Haka ya ce, ni zan jefa musu wata musibar da ko sun koma gida ba su ƙara amfani ba. Yace fadribu fawqa al'anaq, ku kuma ga makamai nan na baku, ku ta fille musu kai. Fadribu minhum kull bana. Wannan fa shugaba kenan ma. Yanzu wannan annabi mutum ya yi magaggawa, ya masa garaje, eh, ya yi wasa a gabansa. To yau abin da yan zamanin mu suke so kenan. Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara mana son shugaba. Allah ya ƙara mana imani da shi. Allah ya bashi mashahidu iri-iri daban-daban. Ya karrama shi. Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu. Falyahnihi tafdilu wa tarjihu. Mun gode Allah. Kuma duk abin da ya fito daga zatin annabi haka yake. Yanzu ga labarin sayyida nan. Yanzu nan sayyidi maganar sharifiyan nan yake mana. Maganar sidiyan nan yake mana. Wanda Allah ya tare karamci a zatunsu. Yanzu Ubangiji ba ya ba mu kisar Asifu dan Barhaya ba? Ai su a jikinsu wannan martaba sai dai su ba wani.
Asifu ɗan Barhaya a minti nawa ya ɗauko gadon Bilkisu? Eh, ba ƙiftawar gani ya ɗauko gadon Bilkisu ba. Da aka zo wannan, mahaifina ya ce, to ni irin wannan karama, wannan mu'ujizar na ganta ra'ayil aini. Akwai manyan sharifai na unguwarmu, gidan Sharif Mamuda. Yana zaune, mahaifina ya ce sai aka aiko masa, wani ɗanka da ka kai shi Legas karatu, to Legas ba lafiya, faɗa ake, a sanya za a yi a ɗauko shi. Ina zaune ce, to Allah ya sa a daina faɗan nan. Shikenan. Can jima sai ga wani ɗan aiken an kuma aiko masa, wai faɗa ake a Legas, ga kuma wani ka aika shi karatu Legas, kuma mu a nan ne a gida. Sai haushi ya kama shi, ke yanzu Legas ɗin zan tashi in tafi, in ji shi sharifin. Malam, da ɗan aike na uku ya zo, ai da ya haka ya kwalla masa kira, ya gashi ya fito daga gida. Ka ɗauka gadon Bilkisun wannan magana ta wuce? Ka san ismin da aka yi amfani da shi yanzu? Ke ba sai a kira shi ba yanzu ya fito? Wallahi sai gashi ya fito daga gida. Sai an ɗauko shi daga Legas ɗin. Subhanallah. Allah akbar. To wannan duka ai kaga aka ce qala allazi indahu ilmun min alkitab, ko allazi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. To wannan fa ba a cikin al'umma manzo Allah ba ne ba. Idan allazi indahu ilmun min alqur'ani ya zo, shi kuma sai ya haukata wancan din shi. Ai Azifu dan Barhaya in ya zo ya gamu da waɗannan manyan rijalu na al'umman manzo Allah, Malam Sidi Muhammad a gabana ya ce a duba agogo, zai rubuta Dala'ilu. Aka duba 6 da wani abu. Billahi lazi kan minti ɗan ya cika ya gama rubuta shi.
La ilaha illallah.
A gabana aka yi wannan. Muka ɗauko ma Dala'ilu muka taho da shi gida, ce mu kawo shi Alharazi.
Mun gode shi.
Wallahi ba a yi minti ɗaya ba. A gabana ya sa ya dinga ina wani haka da kansa mana. Yana zanawa, zubo takardu wajen guda 50, ya kuma zanawa, ya sauko da sauran kawai ya haɗa su. Kuma ba za ka ga gyaran wasali ko guda ɗaya ciki ba. Duk sha'anin manzan Allah ne. Da an ce da wa ka jingina kai wannan, zai ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana ƙaunarsa. Lallai malazumci ladabi, malazumci yawan salati, shine maganin zamanin. Malazumci ladabi, malazumci yawan salati, malazumci ladabi, malazumci yawan salati, duk bukatunmu za su biya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina neman alfarma.
To ma sai di zai magana, a ɗan dakata.
Ya salatu a wuri.
Sai a ɗan ba su akrama kallah, akrama kallah.
Assalamu alaikum. Saka manyan malamai a wurin kamar yadda suka ba mu bayanai, nake so in ja hankalinmu cewa muna yi musu godiya ta musamman. Allah ya kawo mana su suka ja hankalinmu, musamman bayanai da aka dinga yi akan soyayya ta shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma ladabi. A irin wannan, shai mai ashafa yanzu ya ƙara bayani, yake cewa a gabansa Sharif na Sharifai a Sidi Muhammad na Sharifai ya yi wata karama irin tasu ta Sharifai.
Sidi Muhammad.
To sai nake so in ƙara yi mana bayani don mu ƙara yadda da irin wannan.
Ya ce a gaya ma
An yi wani bayani wanda ya shafi lokacin da Najeriya take cikin wani hali na yaƙin Biyafara.
ma magana zai ɗauka.
Malami yake bayanin cewa aka rasa yadda za a yi a ƙasar. Sai wasu suka ce sun ishara zuwa a tafi Senegal wajen wani babban malami. Suka gaya wa Yakubu Gowon a lokacin, ka je ka nemi alfarmarsa ko ka nemi sauƙin yaƙi na Biyafara a Najeriya. Ice muka haɗa gayya muka tafi, muka je muka same shi, muka ce ga halin da Najeriya yake ciki. Ina zuwa ya ce ai an gama. Yace ai an gama. Yace muka dawo muka yi ta mamaki. Yace muna dawowa sai gashi da an gama yaƙin. Wanda yake ba da kissar Ice mun je mun kai wa Yakubu Gowon ziyara ne a gidansa a Filato, a matsayin malamai na garin Filato. Ice a cikin mu akwai masu dogayen gemu. Sai ce, "Ina 'ya'yan baba?" Shi Yakubu Gowon, "Ina 'ya'yan baba?" Sai aka ce, sai su wanda suke ahali 'yan masoya bayan Allah da suka ce ga mu, ya matsa, suka matsa kusa da shi. Yace, abin da sana ce da ku haka, kun ji, kun ji, kun ji abin da ya faru a Najeriya. Ba ku da wayo lokacin, amma ni ina shugaban ƙasa, aka kirawo ni, aka gaya min cewa in je in nemi alfarmar wannan baban. Da na je, sai ya kalli sama, sai ya kalle ni, yace, abubuwa guda uku na hanga a kanka, ɗayan ya fi ƙarfinmu. Yace na dubi Lauhil Mahfuz, kamar da Shehu Ibrahim ya faɗa. Yace baka cikin musulmi, ba za ka musulunta ba har abada. Yace na biyu shine muna fatan cewa ka daure a cikin gwamnatinka ka sa mana hutun maulidi da ake duk shekara. Ɗaya kenan. Yace na biyu, na uku, yace muna so ka sanya mana hutun sallar babba wacce muke yi bayan mun yi a ran Arfa, da kuma wacce ake ta azumi. Yace duk an yi wannan. Yace da muka dawo Najeriya, yace ina gaya muku, Yakubu Gowon ne fa yake bada labari. Yace sai aka haifan min ɗa, sai na sa masa Ibrahim Inyas One. Yace na san ba ya ce ni ba zan musulunta ba. Yace kuma ya bani bishara cewa in je in ta mulki lafiya lau, amma ran da Shehu Ibrahim ya rasu, yace na baka ba ka kwana 7 a cikin mulkin ka ba.